A ci gaba da bayar da tata gudunmawa wajen ganin Gwamna Bello Muhammad ya sake ɗare kujerarsa a zaɓukan gama gari masu zuwa na shekara ta 2023, da kuma ganin al'umma, musamman mata da matasa, sun zamo masu dogaro da kawunansu tsakanin al'umma. Gidauniyar matar kwamishinan ƙananan hukumomi na jiha, wato Hajiya Munirat Foundation in support of Governor Bello Muhammad a turance, ta raba turamin zannuwa da kuma kuɗi ga mata a ƙaramar hukumar mulkin Bakura.
Ubangiji Allah ƙara arziki. Allah an Allah ya biya su. Mun gode, Allah shi biya, Allah saka da alheri.
Ubangiji sarki rahama, Allah ya sa gwamnan mai mai mai. Allah ya saka da alheri wa gada ta mana alkhairi, Allah ya mata buɗi, abin take nema Allah ya bata.
Allah shi biya, ina shi albarka. Allah sa a wanye lahiya.
A jawabinta, matar kwamishinan ƙananan hukumomi na jiha, Hajiya Munirat Abubakar Sarkin Fawa, ta ce sanin kowa ne cewa wannan gwamnati mai ci yanzu ta taka rawar gani sosai wajen tallafa ma jama'a duk da matsalolin da take fuskanta. Saboda haka ya zama wajibi ga duk mai yi ma wannan gwamnati fatan alheri ya mara ma ƙoƙarinta domin ganin jama'a sun ci gaba da amfana da romon dimokuraɗiyya.
Mace 300 za mu ba ta turmin atamfa ɗaya da ₦2,000.
Allahu Akbar.
Mace 100 kuma za mu ba su ₦5,000 5,000.
Allahu Akbar.
Sannan mace 20 kuma za a ba su turmi 20 da ₦2,000. Kuma insha Allahu muna ba ku tabbacin wannan tafiya yanzu aka fara, nan da wata ɗaya kuma za mu sake dawowa bi izinin Allah, za mu tallafa ma mata da abubuwan sana'a insha Allah.
An kuma gabatar da saƙonan fatan alheri daban-daban a wurin.
Muna kira ga matan Bakura, mata 'yan uwana, na cewa ku dage a kan tahiyar APC, ita ce siyasa mai nagarta.
Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.